Adrarun wa mudha'afatun li'adati sirriya, disadvantages of masturbation, munanan abubuwa, illoli da yi masturbation, zinar hannu, yake haddasawa. Na farko, iltihabul a'da'u tanasuliya. Na farko, zaka samu infection, zaka samu matsaloli a azzakarinka, matsaloli a al'aurarki, babban matsaloli. Zan dawo zan yi sharhi. Na biyu, babban illar da istimna'i zai jawo maka shine adamul ladha wal wusuli ila nishbati ma'a sharika. In dai kana yin istimna'i, to adamul ladhati, babu kai babu jin daɗi, wal wusuli ila nishwati ma'a sharika. In dai da matarka ne ko wata mace za ku yi mu'amala aure, ba za ka taɓa kaiwa ƙololuwan makura ba, ba za ka ji daɗi ba. Akwai wanda ta turo mana tambaya, suna mu'amala da mijinta, wai sai ta gan shi ya ɗan juya baya a bargo yana wasa da al'aurarsa da hannu. Ta ce, "Wane, ya naga haka?" Sannan akwai matar da ta turo ta ce wallahi auren su ya mutu, take neman tambaya. Ga ta ga mijin. Allah ya sa ina cikin waɗanda suka kira. Me suka kira? "Malam, ai ba aure tsakaninmu ko?" Na ce, "Me ya faru?" Ga mijin na nan, na ce aure ya rabu. Na ce, "Me ya faru?" Ta ce, "Wallahi malam, kama shi ne a ban ɗaki yana wasa da gabansa. Ni ina zaune sai na je yana koke-koke kamar yana shan yaji. Sai na leƙa, sai na tadda shi yana wasa da azzakarinsa a cikin banɗaki gani. Da na tunan nutsa shi, na ce, 'Me yake yi?' Ya ce wai wallahi wai wani susa yake yi kawai, sai ya ci gaba da yi. Ni kuma tun da na ga haka na ce aure ya rabu. Yaya aure ya rabu?" Na ce aure bai rabu ba. Ina jin saye ajiyar zuciya, wai, "Malam, Allah ya saka ma da alkhairi." Na ce, "Amin, amma kuma ya kai baka kyauta ba. Ga matarka ka ce ka je kana istimna'i, malam." To ba dai magana ne ba dai aka yi yan nasihu. To ka ga duk wannan alamomi ne. Akwai namijin da in yana al'adatu sirriya da istimna'i, daga cikin adamun ladha ɗin nan, har abada ba zai ji daɗin matarsa ba, ba zai ci kawai ba. In ta taba shi kamar akuya ta taba shi. Dole sai ya koma ban ɗakin nan ya je wannan abu. Babban matsalar da istimna'i yake kawowa, iltihabu masalikil bauliyati. Iltihabu masalikil bauliya yana kawo infection na mafitsara. Babban illar istimna'i shine ya kawo maka iltihabu masalikil bauliya, matsalar fitsari. Ba za ka iya riƙe fitsari ba. Jakar fitsarinka, almathana, bladderka, ba za ta riƙa dakon fitsarin ba. Yana fitowa daga alkuliyatu, ita ce koda wadda take a nan. Daga koda akwai wani pipe da ya dasu a jikin kodarka. Pipe ɗin shine ake ce masa halib da Larabci. To in ya taho, halib ɗin ya taho ya ɗauko fitsari, in koda ta binciku ta turo fitsarin ya biyo bututu, shine halib, sai ya zo almathana. Daga almathana shine bladder zai zauna. Daga bladder kuma sai ya tafi ahile, karan sanda azzakari, sai ya fita. Nan kuma kasan ana ce masa alhawa. To abin da ke faruwa, baka isa ka iya riƙe fitsari ba idan kana istimna'i, dan za a samu matsala, za a samu ƙwayoyin cuta sun shiga al'aurarka. Shi yasa mai istimna'i ba zai iya riƙe fitsari, na zuwa zai ji zai zubo. Haka ma mace. To in za ka daina, ka daina, amma ba za ka daina ba, kar ka ji can Turawa suna cewa yana maganin hana kansa. Hypothesis ne, tunani ne kawai. Kar ka ji sun ce wai yana, duk Allah shirme ne wannan important ko advantages ɗin da suka lissafa, duk shirme ne. Kai musulmi ne, dan me za ka yi aure mana? In ba ka da wani ya ce wai bai da kuɗin aure, ga tsohuwa nan, ka je ka aura mana. Ni in ban da kuɗin aure dan zauna ina zina hannu, wannan samu ya tsohuwa in aura. Wallahi ga matan nan suna neman miji kamar su kwata. Ka zauna ka sai mai kyau, ka zauna kana cutar da kanka. Da yawa istimna'i yakan kawo mutum ya kasa yin fitsari in ya girma. Istimna'i akwai yana tasirin ala sihatil fi'liya, yana taɓa mu'amalar kama ta aikace aikace, zubin tsarin lafiyar ka yana canzawa in kana istimna'i. Za ka samu kanka a burkice, kana ta wani mugun tunani. Yakan kawo istimna'i, yakan kawo taɓuwar ƙwaƙwalwa wallahi.
Kawai ka taho. Za ka zama kawai a baka da tsari. Akwai adamu thiqati bin nafsi. Ba za ka taɓa samun confidality ba. A thiqa ka samu kawai ka ji kai namiji ne, a kullum kana ɗan ba ka da, ba a cikin kwanciyar hankali kake ba sakamakon istimna'i da kake yi. Akwai mudha'afatun nafsiyyati, matsalolin rai, ciwon rai, ciwon zuciya, istimna'i yakan kawo haka. Al-ihsasu bin naqsi, kawai kullum ka riƙa jin kai kana da tawaya. In ma magana ake, kai baka da confidence, ka ce ai wallahi kaza kaza. A sakamakon istimna'i da kake sai ya rasan maka wannan losing hope in kana istimna'i. Akwai kuma su waɗanda su sun ci gaba, yastakhdimuna bil al'abi aljinsiyyati. Akwai masu amfani da macen roba ko wani farji ne ake siffantawa kamar gwangwani, za a shata abin farzi, wani da shi zai riƙa gogawa. Wasu ma a ƙasashen da suka ci gaba haya ake yi. To isabatu bil amradi, suna ce masa sex toys. Sex toys, ina ga an ba na manta ba. Al'ab, yin amfani da toys ɗin nan, toys jam'i ne, toy shine singular. To duk mutumin da ya zama yana amfani da wannan abun adatu sirriya din, kamar yan tsana da mutum zai yi amfani da ita, to wani ma ya zo ya yi, ka sani za ka kamu da cututtuka wanda ba ka zato. In wannan ya yi, kai ma ka je ka yi. Wannan ma disadvantages ne. Duk da sex toys ɗin nan, zina da 'yan tsanoni kala-kala, bai zo mana nan Najeriya ba, ba mu san shi ba nan. Galibi Turawa sun fi sanin shi da ƙasashen da suke ganin su sun ci gaba. Kai, akwai ƙasar da suke ganin ma ba laifi ba ne yin istimna'i da yawa. Mu wa musulmai ne wajen ya zama haramun, bai kamata a gudanar da adatu sirriya ba. Daga cikin illoli da istimna'i yake yi shine akwai isabatu bil juruhi wal alam. Mutum zai kamu da aljiro, ciwuka. Jiro shine wounds. Isabatu bil juruhi wal alam, ko kuma raɗaɗi. Abin da yasa masu istimna'i suke samun matsalar rauni a al'aurarsu, sakamakon sanda mutum ya kama al'aura yana wasa shi kan al'auran namiji, azzakarin ai sensor ne. In ka taɓa shi za ka ji wani iri, kamar yadda halamatun nisa'i, kan nonon mata, shi ma sensor ne. In ka taɓa shi za su je duk sai sun zargaya kwakwalwarsu. Haka azzakarin namiji. To kai ka je kana ta mutsuka azzakarin, wani sabulu yake, wani mai, wani kaza, wani haka nan ma yake gogawa wani. To wannan abin da kake matse azzakarin to yakan sabbaba maka rauni da jin zafi. Shi kuma jin zafin illa ne, domin kad yusabu bil juruhi, hakika da yawa suna kamuwa da raunuka, awil waja, ko kuma ciwuka, bistikdami shay'in salibin aw haddatin, sakamakon yin amfani da abin da yake da kaushi, hannunka kaushi gare shi, to wannan yakan jawo ma matsala shi ma. Akwai ziyaratu khadru kasril qadib. Ziyaratu khadru kasril qadibi shine ƙaruwar matsala, haɗarin karyewa zakari. Wallahi duk mutumin da yake istimna'i zai iya tsinta kansa azzakarinsa ya karye. Kuma likitoci sun yi magana cewa mutanen da suke fama da ciwon a kala, wato firgici da farkawa, mutanen da azzakarinsu ya kasance ya karye ne. To kai kuma kullum an taqbidul qadib bi unfi, kana matsa al'aurarka da ƙarfi, zai iya karyewa ko ya lauye. Sannan akwai masu sa gajeren wando da ake cewa skin tight. Duk mai sa gajeren wandon da zai ɗame masa al'aura, to yana karya azzakarinsa shi ma. Ba za ka gane haka ba sai ka yi aure, za ka ga in al'aurarka ta karkace ta yi kudu. Yana da illa, ku daina sa wandon da zai matse muku al'aura. In al'aurarka ta matse, to za ta bi cinyar nan, ko al'aurar ta bi cinyar nan, kuma matsala ne. Ka batta a tsakiya shine mafi wato lafiya. Saboda haka wannan ta karkace, wani ya ce ai na ɗame ba za a ga shati ba, to kuma za ka kashe kanka.
Babban cututtuka da suke samuwa ga mutumin da yake istimna'i akwai idan kasurat qad yuaddi ila zuhur takharruhatin ala a'da'i tanasuliyyati. In dai ka yawaita yi, akwai wanda kullum sai yayi safe da daddare. To duk mai istimna'in nan, wannan zai bayi zuwa bayyana kuraje a gaɓoɓi na saduwa aure. Aw tawarrumul qadid, ko kuma al'aurarka kawai zama tana kumbura, ta samu wani blockage. Wa qad la yaktafa fi ghusuni yawmin, kuma idan ta kumbura din a rana ɗaya ma ba za ta iya komawa daidai ba. Saboda haka, ya ku yan uwa, ku sani cewa kun ji amfani da rashin amfanin adatu sirriya, wato zinar hannu. A gurguje, zinar hannu, istimna'i ba shi da magani kwata-kwata. Babu wani bincike na Turawa ko na magunguna da za a ce maka ga maganin daina yin istimna'i, babu. Sai dai a baka shawarwari. Kamar yaya? Babu da yawa. To malam, ba wani maganin da ake ba? Ake akwai magani, sai dai maganin da za a baka maganin cututtukan da shi istimna'in ya sa maka, domin cuta ce ai. Daga cikin cututtukansa wanda ban faɗa ba, maniyin da ya taho daga ƙwaƙwalwa, ƙwaƙwalwa tana cewa a je a shimfiɗa mani, kai kuma kana wasa da azzakarinka, kana wasa da al'aurarka. To maniyin in ya taho ranar farko za ka iya fitar da shi gaba ɗaya, zai fita, zai fita da yawa. To fa duk lokacin da kai sau ɗaya ka ƙara cewa za ka ƙara yi, to in ka fara wasan naka, in wani abu kake yi wanda yake ɗauki ma hankali, in tunani kake yi, to sanda zai taho za ka ji ga alaman mani ya fito amma bai fita ba, ko kuma ya fita amma kaɗan. To ina sauran yake? To sauran ya bi wata hanyar da ba nan ya kamata abu ba. To muddin kuma maniyi, shi maniyin ba a waje ɗaya yake a tare ba, a'a, daga cikin jini ke, daga cikin kaza ake tato shi, a tato abubuwa a samar da shi, shi samar da shi ake yi, forming ɗinsa ake yi. To an ƙirƙiro shi ya an sa ƙwaƙwalwa, ƙwaƙwalwa sako mani, a tattaro mani, sha'awa ta motsa, sai mani ya to kuma sai ya bi wani wajen. To kai kanka ka san da matsala ai, in dai ya bi ba zaman lafiya. Kamar mutumin da yake yin haɓo ne, in yana haɓo wai ka ga ai mutum yana haka, wai jini ko ba ko ba. Malam, duk mutumin da yake haɓo ya haka, shi ma za ka iya tsinta kanka a mahaukaci, za ka iya haukacewa. Ai jini pipe ne a nan ya fashe, jini yake fi shigowa. To kai kuma ka ce jinin ya koma ta hanci, jinin da ka ɗaga zai bi ta hanyar hancin ne ya koma jijiya inda ya zubo? A'a, zai tafi ƙwaƙwalwa ne, zai tafi wani wajen ne. Kaga an samu matsala. Shi yasa duk mutumin da yake fama da matsalar haɓo, kawai ya haka, ya rufe bakinsa, sai ya numfashi da baki, ya ɗebi ruwa ya riƙa shafawa a nan, zai yi massaging ɗin jijiya ɗin, nerves ko mu ce asaba, jijiya za ta gyaru insha Allah. Daga cikin illar da istimna'i yake haddasawa akwai rikicewar tunani, kamar yadda muka faɗa a karatun baya. Za ka zama kawai ba ka da tsayayyen magana, saboda duk mai yin istimna'i cikin minti 2 kawai zai ce zai yi, sai ya yi. Kawai abin na faɗo masa zai yi. Ka samu matsalar tunani. Kuma ciwo ne da ake daɗewa ba a daina ba in an fara, sai dai Allah. Kamar zina ce. Kai ka taɓa ganin wanda yake zina ya daina? Ai a kaso 10 masu dainawa, kaso 4 ne in sun fara. Haka luwaɗi, haka ƙarya. Akwai mutumin da inda bai ƙarya baya jin daɗi. Haka munafunci. Galibi ba kasafai ake dainawa ba. Me yasa ba a dainawa? Saboda ai ba ma a gano magungunan su ba. Su magungunan waɗannan cututtukan da ambatan Allah ake magance su wallahi. Sai an je wajen likitocin zuciya. Magana ta gaskiya kuma, ba likitocin zuciya kamar sufaye. Ka je su baka wurdi ka tai. To shine zaka ga ka daina zina, ka daina kare. Ba mu masu magani ne na itatuwa. Waye zai baka wani maganin daina zina? Sai dai abu kawai zai ka je a baka salati ko sallah ka tai. Ana ce ma wa'azi sai ka daina. To shikenan. Abin da ya shafi istimna'i, a babban illarsa yana kankanta azzakari. Wannan ya fi bayyana Azzakari ya ƙanƙance, ya tsomare, ka ga al'aura ka kamar yatsanka sakamakon istimna'i. Dan Allah masu istimna'in nan, ku za ku shaida me nake gaya muku. Mutum zai ga al'aurarsa kamar yatsa. To idan ya zama ya haddasa ma wannan, to za a iya samun magani a wannan cututtukan da istimna'i ya sababa maka. Ana ba da magani, ko mu muna da maganinsa kuma muna bayarwa sosai kuwa a kamfani ga shi nan. Ko kai kake son magani na istimna'i, a'a, ba na istimna'i ba, maganin daina istimna'i, mu ba mu da shi. Kuma duk wanda ya ce ma yana da maganin da zaka daina istimna'i, kawai ya ma wasa ne. Alayi babu. To ina yake? Waye ya san shi ma? Babu. Sai da kai ta salati yana ma wa'azi. Amma cututtukan da shi istimna'in ya sababa maka, wannan akwai magani. Ko yanzu kake so a kamfani ma za ka samu, za mu baka. Abin da ya shafi ƙanƙancewar azzakarin, abin da ya shafi rikicin ƙwaƙwalwa ko tunaninka da ya lalace, abin da ya shafi ƙurarrajin gaba da ya sa maka gaba ɗaya babbai. Allah ya haramta yin istimna'i. Yin istimna'i laifi ne, domin Allah ya ce fa man ibtaga wara dhalika fa ulaika humul aadun. Allah ya lissafo cewa bayan Allah muminai ba sa yin zina, sun kiyaye farjinsu, illa ala azwajihim aw ma malakat aymanuhum fa innahum ghayru malumina faman ibtaga wara dhalika fa ulaika humul aadun. Ba sun kiyaye farjinsu sai ga matansu ko kuyanginsu. Duk mutumin da ya buɗe al'aurarsa ba wajen matarsa ba, ba wajen kuyangarsa ba, haka nan kawai, to wannan ya ƙetare dokar Allah, kuma za su haɗu da Allah in bai tuba ba. Amma akwai lokacin da za ka je wajen likita zai sa ma leda fitsari, wannan larura ce, babu komai dan ya gani. Mace za ta haihu, namiji dole wani yakan zo ya buɗa ta ya gyaro ɗa, to ya za a yi? Ba daɗi dai, to larura ta shigo, ba komai, ya za a yi? Kaga namiji ya buɗe gaban matar kamala yana zara mata hannu a mahaifa da sunan likitanci. To gaskiya mata, ku je ku yi karatun likitanci don Allah, ku riƙa kula da matan. Wannan jagwado da yayi yawa. To wannan ma ba komai, larura ta shigo, amma haka nan kawai to akwai matsala. Sunana Hafiz, Kano, Najeriya. Lambobin da ake turo mana saboda samun magunguna ko tambayoyi akan istimna'i da sauransu, za a iya kiran 08144613030 ko 08022999691.